أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. إن شاء الله kamar yadda muka yi alƙawari, Allah ya ba mu iko, a duk ranar Talata za mu riƙa shigo da karatun Muwaɗɗa bin Malik. Duk kuma ranar Laraba za mu riƙa sa karatun Sahihul Bukhari. Haka kuma ranar Alhamis za mu riƙa sa karatun Risala. Haka kuma ranar Juma'a za mu riƙa sa karatun Mukhtasar Khalil. Haka kuma ranar Asabar za mu riƙa sa karatun Askari. Haka nan kuma ranar Lahadi za mu riƙa sa karatun Ashafa. Haka ranar Litini za mu riƙa sa karatun Muwaɗɗa. Ran Talata kuma mu sa karatun Sahihul Muslim insha Allah. So da haka za mu ci gaba akan darasinmu na biyu a cikin wannan littafi mai albarka Mukhtasar Khalil, inda muka kwana a wakuriha. Wakuriha ma'un musta'malun fi hadasi. Malam ya ce an karanta a yi aiki da ruwa da aka yi amfani da shi wurin ɗaukewan hadasi, kamar ruwa ne aka je aka yi wankan janaba da shi, ko wankan haihuwa, ko wani wanka dai aka gusar da wani najasa, sannan ragowar ruwan a ce za a yi aiki da shi, a makaruhi ne, amma ba haramun ba ne. Shi ma karhancin in akwai waninsa, in ba wani ruwan, iyakar ruwan kenan, tunan ba karhanci. Wannan kenan. Wafi gairihi taraddudun, in ji malam. Wafi gairihi, ruwan da kuma ya zamanto cewa an yi aiki da shi ba an gusar da najasa ba ne, an gane ko, ba an wanke hadasi ba ne, ba wankan janaba aka yi ba, ba wankan haila aka yi ba, a'a, mutum ya je irin ya yi wanka a gona ne, sai ya ɗiba ruwa ya a buta ya je wanke jikin shi, wanke dattin ƙasa na gona da ya aiki ko wani abin gannan, to ragowar ruwan ya ɗauka ya je ya ce zai yi wankan janaba da shi ko zai gusar da hadasi, to akwai karhanci ko babu karhanci? To nan taraddudun, an kai komo akan hukuncin malamai da suka gabatu saboda rashin nassi na mutaqaddimina, an gane ko, wannan kenan. Wa kuriha yasirun, wa kuriha yasirun ka aniyatu wudu'in. An karahanta a yi aiki da ruwa ƙanƙani, wanda yake ruwa ƙanƙani kamar wanda yake a cikin ƙwarya na alwala ko a cikin buta ko a cikin ƙwarya na wanka, sai aka ce najasa ta faɗa ciki kaɗan. To ruwan kasancewan bai da yawa kuma ga najasan ta faɗa, an gane, to amma da ta faɗa bata jikita ruwan ba, ga ta can dai a gefe, to makaruhi ne a yi aiki da wannan ruwa idan ga waninsa. Shi ne ke faɗin waye sirun ka aniyatu wudu'in wa gusulin bi najisin. Waye sirun ka aniyatu wudu'in wa gusulin bi najisin. An karhanta a yi aiki da ruwa ƙanƙani kamar ƙwaryan alwala ko ƙwaryan mai wanka bi najisin, da najasa ta faɗa ciki, amma lam yugayyar, bata jirkita ruwan ba, ita najasa da ta faɗa cikin ruwan bata jirkita shi ba. To saboda haka za a yi aiki da wannan ruwa amma akan karhanci idan an zamanto cewa akwai waninsa, an gane ko, wannan kenan. Lam awwala ga fihi kalbon, ko a'a ƙanƙanin ruwa ne, ƙanƙanin ruwa ne sai kare ya shiga lallage a ciki, an gane ko, shi kare da ya zo ya sa bakinsa ya sha ruwan, ya sha ruwa, ya sha ruwa, sai ya wuce. To shi ma kanshi wannan ruwa makaruhi ne a ɗauke shi a yi amfani da shi. Amma inda karhancin yake, kasancewan shi wannan ruwa da kare ya faɗa a ciki ba su kankance da tsarkin bakin wannan kare ba. Ba mamaki ƙila bakin shi akwai najasa, Amma idan ya zamantowa ba najasa a bakinsa, to kuma ba a samu wani ruwan ba, to nan ma ba karhancin. Amma inda karhancin yake, inda ya zamanto cewa kare da ya je sa ruwa a baki ya tattaɓa, sai ya zamanto cewa ga kuma wani ruwan da karen bai sa baki ba, to a ɗau wannan wanda ba ruwan karen ya sa baki, makaruhi ne a yi amfani da shi. An gane ko? Wa rakidin yughtasalu bihi, wa rakidin yughtasalu bihi. Hakanan makaruhi ne a yi aiki da ruwan da ke kwance, ruwa da yake a cikin ƙorama wanda baya gudana. An gane ko? Mutum ya shiga ciki ya ce zai je wanka na janaba, an karhanta a shiga ruwa wanda yake ba a bai gudana, mutum shi ce zai je wankan janaba a ciki, a makaruhi ne wannan kenan. Wasu uri sharibi kamren. Hakanan makaruhi ne a yi aiki da sauran ruwan mashayin giya. Mashayin giya ne ya sha ruwa ya rage, to makaruhi ne a ce za a yi amfani da wasu wannan ruwan. Shin yana maye ne ko ba maye yake ba, musulmi ne ko kafiri? Don menene sa aka ce makaruhi ne? Saboda ana kwankwanto a tsarkin bakinsa. Amma idan ya zamanto an sakankance ko ana zaton cewa akwai tsarki a bakin shi wannan mashayin giya, to ba a karhanta sauran ruwan ba, ba a karhanta ma a aiki da ruwan ba. Misali, mashayin giya ne ya zo ya sha ruwa ya rage, to inda karhanci yake, in ana zaton akwai najasa a bakin shi, akwai sauran giya a bakin shi, sai ya je sha, to nan shine akwai karhanci. Amma an tabbatar lokacin da ya sha ruwan ba giya a bakin shi, to a nan ma karhancin babu. Kuma inda karhancin yake dukkanin malam mai talifi mai mutasar yana lissafo ne idan ya zamanto iza wuji da gairu, akwai sauran ruwan da shi mashayin giyan bai sa hannu ba, kuma akwai sauran ruwan da kare bai yi lallage a ciki ba, kuma akwai sauran ruwan da ba a taɓa ɗauke najasa da shi ba. To duk a nan shine idan ga ruwa wanda ba taɓa aiki da shi ba a wannan lissafi da muka koro, sai ya zamanto cewa kai je kai aiki da wannan, to nan ne karhancin yake. Amma in babu wani ruwa sai wannan, babu karhancin. Karhancin ma na ɗauke shi saboda babu wani sa. Wannan kenan. Wa ma adkala yadahu fihi. Haka kuma makaruhi ne ai aiki da sauran abin da shi mashayin giya ya sanya hannun shi a ciki. Daidai ne an sakankance ko ana zato akwai tsarki a hannun, ba najasa a ciki. To idan an sakankance akwai tsarki a hannun, to ba karanta ba. To amma idan ana ganin akwai najasa a hannun, to shi ma makaruhi ne a yi aiki da sauran ruwan. Hakanan wa ma la ya tauka najisan, an karhanta a yi aiki da sauran ruwan dabban da bai iya kiyaye najasa, kaman akuya ko tsuntsu, ko ba haka ba, ko da ma kaman alade ne ko jakin daji ko doki. An tabbatar da bai iya kiyaye najasa, wani lokaci zai iya cin najasa, wani lokaci kuma zai iya mu'amala da najasa, sai ya je sha ruwa ya sassa bakin shi a ciki ya wuce. To duka wannan ruwa makaruhi ne a ɗauka aiki da shi idan akwai waninsa. Haka ko shi kare idan ya zama to an sakankance miyansa na da tsarki, an sakankance babu najasa a bakin nashi, sai ya je sha ruwa, duka waɗannan duka a makaruhi ne in an samu waninsa. Wa ma la ya tauka najisan kenan, abin da bai kiyaye najasa min ma'in, daga abin da yake na ruwa. Sai ya zamanto ya shiga bayanin abin da ake nufi a nan wajen, inda abin da mashayin giya ya sa hannu da abin da shi kare ko dabba akuya ko sanuwa ta sa baki, ana ganin inda ƙarancin yake amfani da shi inda ya zamanto cewa abin ma'in ne, min ma'in narkake ne, min ma'in na ruwa ne, abin yana na ruwa ne, ba abu ne sandarere baka ba. An gane ko? To wannan makaruhi ne. La'in asural itirazu minhu. A nan inda ya zamanto cewa ga ruwa nan, amma ruwan tana a rijiya ne, kamar inda ake za a ga an sa famfo an buɗe, an sa gina, an sa wannan bambu bambu na ruwa, ba zai yiwu a hana hanyar da aka sa wannan abubuwan, karnuka suna wucewa ta wajen, mashayan giya suna wucewa ta wajen, sannan kuma su ma shanaye da akwai suna wucewa ta wajen. Duk in za su wuce sai su sa baki su sha. Mashayin giya in ya zo wucewa ta wajen, shi ma yana sa bakin shi sha. Ko kuwa a rafi ne, ruwa ne da yake aka kwance ana ɗebowa ana aiki da shi, amma kuma hanya ce ta mashayin giya ko kuwa hanya ce ta karnuka, sun ana zargin ba yadda za a iya hana su shan wannan ruwa, to nan ba karanci. Shi ne ce la'in asuran itirazu minhu, banda in yi da ya tsaru ya wuyatu a tsaru daga barin yin A kiyaye waɗannan abubuwa daga barin najasa. Au kana da'amun, ko abun ya zamanto kamar abinci ne, kamar nono ko narkakken mai ko romo, an gane ko? To nan ba a karhanta a yi aiki da shi ba. Kasancewan dabba ya sa baki a ciki ko mashayin giya ya sha romo ko nono ya rage, a nan ba karanta kai ka ɗauka ka sha ba, ba hana ka a zubar da shi saboda ɗaukakan shi wannan abu, saboda abu ne wanda yake maɗaukaki, nono ko zuma ko nan. A'a, kasancewar mashayin giya ya sa baki ko kare ya sa, a'a, ba ce a zubar da shi ba domin ɗaukaka abin. Kamushan masen, haka nan an karhanta ruwa ne da aka dafa shi da ruwan rana. Ruwa ne ana sanyi ana zafi, sai ka ɗauko ruwa ka zo ka ajiye shi a rana, rana ta dafa shi sai ya zafi, to ka je ka yi wanka da shi makaruhi ne. Abin da ya sa a ƙasar Larabawa a Hijaz, idan mutum ya yi wanka galibi da irin wannan ruwa yana kawo ciwon baras. Na la in asura al-ihtirazu minhu, la in asura, banda inda ya wuyatu al-ihtirazu a tsaro minhu daga ruwan, ba zai yi a kiyaye ruwan daga dabbobi ko wurin mashayan giya ba, wurin matattaran da mashayan giya ke zuwa suna wucewa ne, to nan babu komai. Au kana da ama, ko a abin ya zamanto abinci ne kawai kamar nono da sauransu, to nan ba a karanta ya aiki shi ba, kuma ba za a zubar da abincin ba saboda ɗaukakan abinci. Mashayin giya ne zo ɗau abinci ya ci ya rage, ko a'a dabba ya zo sa baki ya wuce, sai a jefar da gefen inda dabban ya ci ko mashayin giyan, sai a ci gaba da mu'amala cin amfani da abin. Kamushan masi, kamar ruwa ne, makaruhi ne a aiki da ruwan da aka sanya shi a rana, rana ya dafa shi, ya dafa shi, ya dafa shi, da ya dahu ya yi zafi, ka ɗauka kai wanka da shi. Idan a ƙasar Larabawa ne yana kawo ciwon baras. Wa irri'at, to shi wannan najasa da aka ce an hana a yi aiki da wannan ruwa da aka ga mashayin giya ya sha ko dabba bakin shi akwai najasa ya sha ruwa ya wuce, to in babu wani ruwan kai a yi aiki da wannan ruwa. Wa iri'at ala fihi, ko da an ga shi wannan giya ko najasa a bakin wannan mashayin giya, an ga giyan nan a bakin mashayin giyan, sai wakati isti'malihi, lokacin da yake aiki da yake shan ruwan, ga ruwan nan an ga giya nan a bakin shi lokacin da yake shan ruwan, umila alaiha, a yi aiki, an yi hukunci da a yi aiki da wannan. An gane ko? Yawwa, in dai ya zamanto cewa bata jirkita ita giyar da ke cikin nashi bata jirkita ruwan ba. Idan ya zamanto cewa ta jirkita, a to ba a yi aiki da shi ba. An karanta aiki da shi idan ya zamanto ruwan kankani ne. An gane ko? Wannan kenan. Wai za ma tabariyun zu nafsin sa'ilatin, idan abin da yake sarari ma'abucin jini mai kwarara sai ya mutu birakidin, a ruwa mai wanda yake kwance, misali kamar wani dabba ne ko mage ko akuya ko sanya, sai ta mutu a wani ruwa da yake kwance, walam tagayyar, amma da ta mutu a ciki bata jirkita wannan ruwa ba, nudiba nazuhu, an so a yashe ruwan, bi kadiri ma, gwargwadon dabban da gwargwadon ruwan. Idan mage ne ta fada, a cire kamar guga 15 a watsar. In akuya ne, a cire kamar guga 20 a zubar. In kamar kare ne ko alade ne, a ɗeba kamar guga 40 a watsar. Wannan kenan, shine bi kadiri ma. La in waƙa mai yitan, banda inda shi dabban ko da ya fada cikin ruwan ko cikin rijiyar ya fada ne dama yana matacce, ya fada ne yana matacce. To inda ya fada yana matacce, a to nan wajen ba za a abin gannan ba, ba sai an cire wani abu ba. Wa in zala tagayyurun najisi, wa in zala tagayyurun najisi, ko da jirkitar ruwan ya gushe saboda yawan ruwan, sai ga jirkitar ruwan ya gushe, to duk da haka za a ɗiba ruwa a watsar, za a ɗiba kamar guguna gwargwadon mushen gwargwadon ruwan a zubar. La bi kasratil mutlaqin, la bi kasratin, banda inda ya zamanto ya yi yawa ruwan mutlaƙan kawai. Fastu suna ɗuriyatu, an ga kyawun tsarki, an ga tsawon tsarki ruwa wanda aka kusantar da najasansa, wa adamuha, ko kuma an ga rashin tsarkin, arjahu shine mafi rinjaye. Wannan mafi rinjaye an rinjaye da wannan zance ne ga malam ɗan Yunusa, Shine abin dogaro ga jamhuriyar malamai da Malam Abdulbaki da Malam Shibu Kifi da sauransu. Amma Malam Bannani ya dogara akan cewa zance na farko cewa ba za a aiki da wannan ruwan ba, cewa wannan wasu suna nuriyatu an ga kyawun wannan tsarkin wa adami ha ko rashin santa arjahu shi yake rijai. Wa qibla khabarul wahidi, an karɓi labarin mutum ɗaya inda ya zo ya ce wannan ruwa ɗahiri ne, kuma mutumin nan da ya zo ya faɗi wannan magana mutum ne adili, in bayyana wajaha, in ya bayyana da fuskan ruwan, ya bayyana da fuskar ruwan, ya ce wuri kaza, wuri kaza da wuri kaza, in ka je ruwa kaza yana da najasa, ɗahiri ne. To da ya bayyana da fuskar ruwan sai aka je, to wannan an yi amfani da maganar shi. Sannan a witta faƙa mazaban, kuma shi wannan kun yi tufaƙi da shi a mazhabi, mazhabin ku ɗaya, misali kai ba maliki ne ko ba shafi ne, ko da kun sa kai ba maliki ne shi ma ba maliki ne, ko kuwa kai ba shafi ne shi ma ba shafi ne, ko da kun saba a wani mas'ala. Wa illa in ba haka ba, faƙala aka faɗa yusta sanin tarku, an so a ƙyala wannan ruwa da ake kwankwanto akan labarin wannan mutum da ya ba da labari cewa ruwan na da najasa, ko da ana ganin ruwan ɗahiri ne, tun da ya ba da labari ya ce na da najasa, amma mutane ana ganin ɗahiri ne, ƙarya yake yi, to an so dai tarkuwa ƙyala wannan ruwa. Wannan kenan. Wurudul ma'i ala najasati ka aksihi, gangarawar ruwa akan najasa, ruwa ne yake gashi nan he faɗo akan najasa, ruwa ne na ta gangarowa yana wucewa ta kan najasa, yana zuwa yana wucewa ta kan najasa na, to wannan shi ma za a aiki da shi, sai dai inda yake sauka akan najasa in najasa ta jirkita shi. Ka aka siyi kamar sun koya haka, a'a najasa ne ta faɗa ruwa, in ba ta jirkita shi ba shi ma za a aiki da shi, amma in ta jirkita shi ba za a aiki da shi ba. Haka kuma ruwa ne yake zuba fa ake faɗawa kan najasa, to idan ya najasan ta jirkita shi ba za a aiki da shi ba, in ba ta jirkita shi ba za a aiki da shi, za a aiki da shi. Wannan kenan. Saboda haka za mu kwana nan, za mu tashi a babi na gaba, shine fasulun ad-dahiru mai tatumala dan walahu wal bahariyu walad ayatu hayatuhu bi barin. Allah ya sa mu dace. Insha Allah wannan karatu zai riƙa zuwa duk ranar Juma'a albarkacin Annabi da Alqur'ani. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, walhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.